Gudanar da wannan shiri ne a cibiyar lafiya matakin farko da ke Kwadom a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe, yayin da masana harkokin gwaje-gwaje ta duniya wadda ƙungiyar ƙasa da ƙasa da masana ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya da lafiya suka jagoranta. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban ƙungiyar na jihar Gombe, Comrade Abubakar Haruna, ya ce wannan shiri na daga cikin gudunmawar da suke bayarwa wurin wayar da kan jama'a akan muhimmancin sanin halin lafiyarsu.
Check up every 6 months, every year to check up. If you have any issue, it's better to be detected early than to allow it to make destruction.
Shi ma da yake jawabi, sakataren ƙasa na ƙungiyar Abdulsalam Yakubu tare da tsohon shugaban reshen jihar Tanimu Umar sun shawarci jama'a da su riƙa yin gwaje-gwaje akai-akai domin sanin halin da suke ciki. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiyarsu ga ƙungiyar. Yawancin waɗannan gwaje-gwaje suna da tsada, amma an samar da su kyauta a wannan shiri. Tun farko tawagar likitocin ta kai ziyarar girmamawa ga hakimin Kwadam, Alhaji Alhassan Abubakar Aliyu, domin sanar da shi manufar zuwansu tare da gode masa akan sarautar gargajiya da ya baiwa ɗaya daga cikin membobinsu. Hakimin ya yaba ƙungiyar bisa zaɓen al'ummarsa domin gudanar da wannan shiri tare da ƙarfafa mazauna yankin gwiwa da za su yi amfani da wannan dama.
Sakona wa al'umman yankin Kwadon da kewaye shine, kamar yadda muke gaya musu kullum, a duk lokacin da mutum ya zo zai shiga lamarin ka ya baka gudunmawa, to yana da kyau ka ba shi haɗin kai don samun nasarar wannan abu. Don haka mun yi kira gare su da cewa lalle lalle su ba wa nan bayan Allah haɗin kai don samu nasarar wannan aiki.
Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.